Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aiki wa majalisun ƙasar nan wasiƙar neman ƙara yawan kasafin kuɗin shekara ta 2025 daga naira tiriliyan 49 da biliyan 700 zuwa naira tiriliyan 54 da biliyan 200. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce duk da irin ayyukan kasafin kuɗi da kwamitocinta ke yi a halin yanzu, ba za su ɗauki lokaci mai tsayi ba wajen bibiyar buƙatar shugaban ƙasa na ƙara yawan kasafin kuɗin shekara ta 2025, kasancewar abu ne da ke da matuƙar muhimmanci a halin yanzu. Masu hamayya da gwamnatin jihar Jigawa sun soki irin shirye-shiryen tallafin da ake baiwa al'umma a wannan jiha da cewa yaudara ce tsantsa. Hasali ma in dai haka za a tafi yakar gwamnatin APC wajibi ne ya zame wa mutane. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci manyan majalisun dokokin ƙasar nan da su amince masa da ƙara yawan kuɗin da ke cikin daftarin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2025 daga tiriliyan 49 zuwa tiriliyan 54. Ta cikin wasiƙar da shugaban ya aiki wa majalisun dokokin guda biyu, ya ci buƙatar ƙarin yawan kuɗin da yake son su amince masa ta biyo bayan ƙarin kuɗin harajin da aka samu ne daga hukumar hana fasakwari wato kwastam da kuma wasu hukumomin na gwamnati. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 18 ga watan 12 na shekarar bara ne shugaban ƙasar ya gabatar da naira tiriliyan 49 da biliyan 900 a matsayin daftarin kasafin kuɗin wannan shekara, wanda har kawo yanzu majalisun ba su kammala aikin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ɗora musu ba na diddigin yadda aka tsara da kuma yadda za a kashe su. Kazalika shugaban ƙasar ya shaidawa majalisun cewa wannan ƙari ya sake tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa ba wai kawai ceto ta daga irin yanayin da take ciki a halin yanzu ba, har ma gina goben da kowa zai alfahari cikin ta na ingantaccen rayuwa ba tare da tsoro ko rashin natsuwa ba. Da yake jawabi bayan karanta wasikar ga mambobin majalisar, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya bayyana buƙatar ƙarin kuɗin da Tinubu ya aike musu a matsayin ba wata babba ba da za a ɗauki lokaci wajen duba yiwuwar amincewa da ita. Baya ga wannan, Akpabio ya ce batun bin diddigin an yi abin da ya kamata a wannan daftarin kasafin kuɗi abu ne da za a iya yi ko da a matakin kwamitocin lura da kasafin kuɗi. Lamari tun da farko adadin kasafin kuɗin da shugaban ya sanya a matakin farko na daftarin kasafin kuɗin na bana ya haifar da cece kuce a zukatan 'yan ƙasa, musamman ɓangarorin haraji da za a yi ƙari, wanda ta nan ɗin nema ya bijiro da buƙatar yi wa dokar haraji kwaskwarima da ake takaddama a kanta har kawo yanzu. A ranar Talata da ta gabata dai ita kanta ƙungiyar kwadago ta jingine zanga-zangar da ta sanar da yi kan ƙarin kuɗin kira da na data bisa hujjar cewa lamarin ya wuce kima kuma zai sake cutar da mutane a daidai lokacin da ba su warke daga kukan tsadar kayan amfanin yau da kullum ba. Shin ko menene hangen masana tattalin arziki game da ikirarin da shugaban ƙasar ya yi na ceto ƙasar da kuma gina gobe mai daɗi ta yadda kowane ɗan ƙasa zai alfahari da ita? Tambaya ce da muka miƙa ta ga Dr. Bello Abba na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse.
Idan ka duba website na hukumar ƙididdiga ta ƙasa, za ka ga ana bin Najeriya kusan tiriliyan 140, wanda kusan a dala za ka iya cewa dala ya kusa dala biliyan 100. To idan ka duba budget ɗin namu, dama budget ɗin namu bai fi dala 30, biliyan 30 da wani abu ba. Saboda haka kuɗin da ake bin Najeriya ya ninka budget ɗin mu sau uku. Saboda haka shi yasa za ka ga kowane kasafin kuɗi kusan ɗaya bisa ukunsa biyan bashi ake yi na basussukan da aka ciyo. To a zahiri ba mu ga wani abu sabo a cikin wannan ƙudurin kuɗin da zai fitar da talaka daga cikin ƙangin da yake ciki ba, saboda kila ma abin zai fi na da, saboda akwai ƙare-ƙaren haraji da za su biyo baya. Sannan kuma gashi ma ana hasashe cewa za a ƙara kuɗin wutar lantarki, wanda zai sa kamfanoni su ƙara kuɗin kayayyakinsu da wasu abubuwa makamantan haka. Saboda haka ba za mu iya cewa kai tsaye wannan hasashen da aka yi, saboda komai na tattalin arziki hasashe ne. To amma Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake ganewa. Ba mu ga alamar canjin wani yanayi da zai kawo sauƙi ga rayuwar talaka ba, saboda har yanzu ba dawo da tallafin mai za a yi ba, ba alamar kuma za a buɗe boda da kayayyaki za su shigo, ba alamar za a rage kuɗin lantarki ko a dawo da tallafin gas da zai sa safara ta yi sauƙi da kuma kuɗin noma da su ruwa da ake yi ya yi sauƙi, saboda Najeriya ta karɓi Tsarin tattalin arziki wanda babban banki na duniya ya ɗora ta akai na cewa gwamnati ta cire tallafi, ta cire hannunta daga gudanarwar kasuwanci da al'amura na yau da kullum. To kaga wannan abin ba zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido ba.
Dr. Bello Abba kenan, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya da ke nan birnin Dutse. Bar mu da wannan jihar Jigawa domin fara ji daga bakin magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP irin su Rabi'u Magama na ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah Ce, wadda ke cewa ko shakka babu tsare-tsaren gwamnatin APC tun daga ƙasa zuwa jihohi babu komai cikin sa face yaudara da kuma sanya jama'a cikin kunci.
Ina so in yaba wa mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah Ce na jihar Jigawa bisa yanda yake ɗawainiya da al'umma a wannan jam'iyya ta mai albarka ta PDP. Bayan haka, kamar yadda muka saba wayarwa da al'umma kai kan yadda jam'iyyar APC take so sai ta ƙarfi ta ƙara ƙaƙaba mutane wahala a wannan ƙasa da kuma jihar Jigawa. Muna da labarin cewa ana bin wasu daga cikin local government na jihar Jigawa ana raba kuɗaɗe wanda ba su wuce naira 5,000, 10,000 ba. Abin da muke so mu nuna wa al'umma, su fa wannan kuɗi babu abin da za su amfana maka in ba takaici ba. Domin in ƙaunar ku ake, in san ci gaban ku ake, duk shekarar duniya sai ruwa ya ci wasu garurruka da yawa a wannan jiha. Amma yau shekara 10 ba wani mataki da aka ɗauka na arziki. Domin in ƙaunar ka ake, babu dalilin da APC za ta zo ta ƙaƙaba wa mutane talauci da rashin tsaro da yunwa da fatara a wannan ƙasa. Kuma kamar a zo a kalli talaka irin na arewa yanzu a zo a sake mai tallan APC. Ban ga dalilin da talakan jihar Jigawa zai ƙara sauraron APC ba, domin kowa ya san lokacin mai girma Alai Sule Lamido yanda aka taimaki jihar Jigawa, yanda aka yi gwamnati ta arziki, aka samu arziki, mutane suka zama mutane, har ɗan Jigawa yake fitowa ya ce ni ɗan Jigawa ne. To wannan yaudara da APC take muku, take mai da ku bayi, shi yasa wasu jihohi daga cikin maƙotanmu suke mana zargin mu 'yan Jigawa muna da ƙarancin wayewa a harkar siyasa, domin babu wani talaka yanzu musamman a arewacin Najeriya da zaka zo ka ɗauko masa tallan APC ya zo ya saurare ka. Idan kuma ɗan APC a jihar Jigawa yana ganin yana da wani sauran dama, ga kunan ga al'ummar jihar Jigawan ma ga wanda zai ɗauko mana tallan APC ya kawo ta Jigawa ya ce a zaɓa.
Honorable Rabi Magama daga ƙungiyar Gobe ta Allah Ce. Kana shi ma na Maliya mai nama Galadimawa daga jam'iyyar PDP salon jagorancin gwamnatin jihar yake suka, kamar yadda aka saba jin sa a shirye-shiryen mada suka gabata.
An zo an ware naira biliyan 4 wai za a ciyar da al'umma, wanda yake yau ga mutanen Majiya ba a sallame su ba. Idan gaskiya ne, a ɗau naira biliyan 1 a bai mutanen Majiya. Idan gaskiya ne, a ɗau naira biliyan 1 a bai ma'aikatar kaya gobara ta kwana-kwana. Yau in ka duba tun lokacin su Lalami da motocinsu da yawa suna nan a ajiye.
Amma kai wannan Da kake dan hamayya, za a yi tunanin ko me kuka kawo, watakila kawai hamayya ce ta shigo.
Ba gyara. To ai Nura, ya kamata a ce a saya musu sabon motoci. Yanzu da Allah ya kawo ibtila'i ta gobara, wata tanki ta kama a gidan mai, ba dan Allah ya sa an je an ebo motoci na airport din da su Lalami ɗaya ba, da yanzu ba wannan batun ake ban mummunar asarar da za a jihar Jigawa. Saboda haka a ɗaukaka wannan gurin. Saboda haka nake kira ga jajirtattunmu na jam'iyyar PDP irin su Alal Sani Kafin Fulani, wanda ya zo ya bai ɗalibai mutum 40 gudunmawa a Kafin Fulani na naira 50,000 50, mutum 40. Wannan mutum ya taimaka. Ya zo ya samu marasa lafiya, su ma ya taimake su da naira 30,000 30. Kaga Sani Kafin Fulani ya namijin ƙoƙari. Saboda haka ina yabawa mai girma ɗan malikin Birnin Kudu, wannan ya gina asibiti, wannan ya gina masallaci a garin Birnin Kudu, ya gina Abuji. Dan malikin Birnin Kudu ya yi ayyuka na alkhairi. In ka duba wannan ayyuka na alkhairi, ina yabawa mai girma ɗan Azumi Waza, wanda yake kashe kuɗinsa, a yanzu ma ya shirya zai taimaki mutane da hatsi da dukkan abin da za su sha ruwa da azumi.
Na Malami Nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Idan muka koma jam'iyyar APC kuwa, Yakubu Abawaza muka jiyo yana sake tabbatarwa da al'ummar jihar Jigawa irin dalilan da ya sanya suka ba su shawarar zaɓen gwamna Malam Umar Namadi a zaɓukan shekara ta 2023 da suka gabata.
Kamar yadda muka gaya wa mutane dama cewa mai yi malam da yardar Allah ɗan jihar Jigawa samu karuwa. Tabbas mai girma gwamna, muna miƙa saƙon godiyarmu musamman aikin hanyar da ake yi wacce ta taso daga garin Kyawa ta tafi Birnin Kudu. Tabbas mai girma gwamna, al'ummar yankin nan dole ne mu zo mu nuna godiyarmu a gare ka. Domin me? Domin tsohon aiki ne na tsohuwar gwamnatin Sule Lamido da ta aikin nan.
Amma yanzu idan ka je ka ga yadda ake aiki a gurin haika, gurin da a dama wani guraren da dama ba su ci aikwala ba ba, amma ga mai girma gwamna a zancen da ake hanya ana nan ana yin.
A bari a kammala mana sai a godiya gaba ɗaya.
Ai Nura, in dai aiki ne na mai girma gwamna ya furta zai yi. Saboda haka muna ƙara kira ga su kansu da suke yin wannan abubuwan, wato 'yan kwangilar, su tsaya yadda suka ɗauko wannan aikin su yi yadda ya kamata. Mai girma gwamna, aiki yana tafiya yadda ya kamata, kuma in mun ga kuskure za mu zo mu ce mun ga kuskure. Saboda haka ina kira ga shugabannin ƙananan hukumomi guda 27 na faɗin jihar Jigawa, kowa ya sani cewa mai girma gwamna jihar Jigawa ce a gabansa. Kowa ya sani cewa mai girma gwamna har yanzu fa gwamna na Jigawa empowerment yake, har yanzu uwar gidan gwamnan Jigawa empowerment take. Har yanzu mun yi magana cewa manya-manyan 'yan santarar su fito su ma su riƙa empowerment. Allah cikin ikonsa mun gani wakilin Migar, Right Honorable Dan Gyatin, ya je shi ma yana irin wannan abubuwan. To haka muke so. Saboda haka ciyamomi ku fito haika.
Yakubu Abba kenan daga jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar ta APC shi ma Salisu Usman Mai Kifi ya ce bai kamata duk da irin ƙoƙarin da gwamnan jihar yake ba a ce har yanzu a gaza samun masu mukaman da za su rinka tallafa al'umma a gwamnatinsa.
Gwamna, kayi ayyukan da sun taɓa al'umma kuma sun taɓa talakawa. Kayan ka hanya ƙauye da saƙo da lungu, ka fito da al'umman mutanen karkara. Sai dai mai girma gwamna, muna ba da shawara. Mu masu ba da shawara ne wa'anda ba mu da allowances. Mu muna ƙaunar mai girma gwamna kuma muna ƙaunar jam'iyyar APC. Duk inda kuskure yake za mu yi ƙoƙari mu faɗa, ba dan kuma muna da mukami ba, ba dan kuma ana ba mu salary.
Menene shawarar ta ku?
Shawaran mu shine, mai girma gwamna, ka taimaki mutanen da ba lalle ne su iya taimakon ka ba. Wa'annan naɗe-naɗe da kai na SA ɗin, wa'anda ka taimaka gaba ɗayansu ina jin masu amfani a ciki ba su wuce mutum takwas ba.
Amma wani zai ce tunda ayyuka na gwamnati na tafiya, ai wannan abu ne na siyasa da ba lalle ne ko a ce ya abin da ya kamata ba.
Ban gane magana cewa tunda ayyuka yana to gwamna shi yana yin, yana kamantawa, amma ba za a samu wa'anda za su kamanta ba. Yau gwamna ne zai je ya ma gyaran tuka-tuka, yau gwamna ne zai je ya taimaki wanda ba shi da lafiya a matsayin matakar akwatuna.
Matakai daban-daban.
To falillahi hamdu, mutanen da shi gwamna ya zaɓa kowa yana yi iya daidai gwargwadon ikonsa, amma muna ganin wa'annan mutanen da aka ɗau kujerun nan aka ba su ba sa taimakon mutane. Mai girma gwamna, muna ƙara baka shawara, mu muka san lungu da saƙo, mu muke kusan al'umma, su ba sa ta mutane. Mai girma gwamna, lalle mun ji daɗin maganar da ka fara yi, ka fara ja musu kunne wa'anda kana ganin da lam'a
ba su samu damar taimakon ba ne.
Ban gane magana ba su samu damar taimakon mutane ba. Duk wanda bai samu damar da zai taimaki mutane ba, gwamna kuma ya taimake shi. Mai gwamna ya faɗa cewa ya ce ya aje mukaminsa baya so.
Suna bunka da sha'ani irin na siyasa, SA Kawo Bartilan daga jam'iyyar APC ya ce Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Birnin Kudu, na daga cikin irin jami'an gwamnatin da ke tallafa al'umma, kasancewar tuni ya shirya wani taron addu'a ga masu buƙata ta musamman.
Alhaji Bashir Ibrahim Mangu kowa ya ga irin rawar da yake taka a jam'iyyar APC, wanda yanzu idan ka kalli yanda ya sa masu buƙata ta musamman ake taimakon su, wanda wannan ne ma ya sa a gobe aka shirya taro domin a fito a daga darajar wani al'umma, domin a nuna wani al'umma da su da wanda suke da duk wata dama tafiya iri ɗaya ce. Domin duk abin da aka ce gwamnan matasa yana yi, yana yi ne domin farfado da al'umma, musamman talaka. Wannan yasa suke da kyakkyawar tafiya tsakaninsu da shugaban ƙungiyar dilalai Alhaji Sulaiman Ibrahim Bakin Jeji, domin mutane ne wanda suka tsaya akan bukatun al'umma, su suka sa a gaba.
Jami'in gwamnati ne da ya kamata a ce ya gudanar da duk waɗannan abubuwa.
A to ai misali jami'an gwamnati nawa muke da su yanzu? SASA nawa muke da su? Advisors nawa muke da su? Kwamishinoni nawa muke da su? Amma wa kaje yana fitowa yana kamanta irin wannan abu in banda Ambassador Salisu Muhammad Sika? Shine zaka iya kallon wannan bawan Allah a matsayin ɓangare na ɗalibai ake ba da duk wata gudunmuwa da ya kamata. Da wannan nake ba Galadiman Baura, wanda kaga shi ma shugaba ne a ɓangaren tattara haraji na jihar Jigawa, amma bawan Allah nan ya fita ya shiga duk yanda za a yi a ga an taimaki al'umma. Galadiman Baura ya tsaya tsayin daka, su suke ba da irin wannan gudunmawa. Da wannan nake ba dan majalisar jiha Honorable Tasi Isa Soja, wanda duk abin da za a yi mai girma dan majalisar jiha yakan kiran wani al'umma su zauna da su, in gudunmawa suke nema ta wani fanni dan majalisar jiha ya ɗauka ya ga ya bayar.
Sai kawo Burtulan kenan daga jam'iyyar APC. Wajen taron kwamitin waɗanda suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda Idris Uku Naira ke jagorantar kwamitin, har ma muka jiyo shi yana bayyana wasu daga cikin dalilansu na gudanar da wata ganawa da 'yan kwamitin.
Gudunmawa da muke samu da jajircewa mai girma ciyaman ɗin dillalai da kuma irin abin da mai girma gwamna yake yi.
Muka ga mun dace mu kwamitinmu ya motsa gidan Mai Faldan, mu san suwaye mu a ciki, mu san mu nawa ne, mu san garinmu, mu san junanmu, mu haɗa lambobin waya ta communication, muka gaida junanmu, muna mutunta kanmu.
Kama dai taron yana da alaƙa da sada zumunci kenan.
Taron yana da alaƙa da sada zumunci da kuma motsa jama'in siyasar gidan Mai Faldan, domin wannan siyasa ta gidan Mai Faldan ce. Kuma mun tare ne akan kwamitin, muna da buƙatar za mu kira gagarumin taro wanda in ha Allahu za mu gayyato mai ɗan majalisar mu mai wakiltar Dutse a zauren majalisa, kuma za mu yi taro wanda yake za mu gayyato mai girma SA mai ba da shawara a gwamna akan harkokin siyasa, shine Garba Bullet. Sannan za mu kirawo jama'iyya ta ƙaramar hukumar Dutse ta zanna ita ma ta ba mu goyon baya da shauran al'umma. Za mu gayyato irin su SA mai ba da shawara akan harkar ɗalibai. In Allah ya so ya yarda, wannan taro mai albarka ne, kuma insha Allahu za mu ga albarkarsa. Jagoran tafiya shine Ibrahim Suleiman Bakin Jeji.
Da karamar hukumar Gwaram kuwa, Ahmad Sani muka jiyo yana yabawa mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, bisa wani tallafi da ya ce ya yi wa wani mara lafiya.
Ka zo muka ga wannan mutumi, jinya ta kama mai kafofinsa, daji gabaki ɗaya kafofinsa da cinyoyinsa, abin tausayi. Ka zo suke neman taimako, sai na jin program ɗin gonan matasa, gonan matasa kullum a rediyo, irin taimakon da yake da irin adalci da yake wa mutane na karamar hukuma da yawa. Na tashi da daddare misalin ƙarfe 10:30 na dare, na kira bawan Allah nan, nake gaya mai ga wani taimako da ake buƙata ake mai. Ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya ce mana lalle ya ɗauki nauyin da turo wakilai ko dai zo har da kansa ya ga mutumin nan, bawan Allah nan mai ciwon kafa. Ya tashi ya turo wakilan nan, bai taɓa ganin sa ba, ba mu taɓa sanin wane ne shi ba. Wallahi tallahi muka kira shi, bawan Allah ne ya karɓe mu hannu biyu. Yanzu ya turo wannan wakili ya zo, suka ga wannan mai jinya, suka ɗauki nauyinsa da magani da komai. Muna kira da mai girma gonan jihar Jigawa Dan Moɗi, irin wa'annan mutane ake nema, masu tausayin al'umma, masu taimakon talakawa. Ina da ka je taimako, daga ina kake taimako? Irin wa'annan mutane kamata ka tallafa irin taimakon da suke a jihar Jigawa. Mutum nan dan karamar hukumar Birnin Kudu ne, amma shi ne taimakon Jigawa, shi ne taimakon Boji, shi ne taimakon Kyawa, shi ne Miga, shi ne Jahu, shi ne gashi nan dai ba da misali. Duk gunda aka bai kuka na talaka, shi kullum ba dare ba rana a cikin wannan ayyuka yake.
Ahmad Sani kenan daga karamar hukumar Gwaram. Daga wannan sai mu je karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman Kabiru mai kayan miya na jam'iyyar APC da ke ɗorawa kan sukar salon jagorancin wasu daga cikin zababbu a yankinsa.
Mun gaya wa mutane dama karsi saboda mai sanin hali. Babu abin da suka yi a baya sun samu dama. Zuwa gaba ma ba abin da za su yi. Kuma yanzu gashi nan abin da muke faɗa shi yake faruwa. So lokacin da suka zo suke wa mutane zance wanda yake ba shi ne a zuciyarsu ba, daga lokacin da aka yi zaɓe zuwa yanzu babu wata kujera da ta isa ta zo ta nuna wani project da ta yi a Kiyawa Local Government ko kuma Emirate ɗin Dutse. Saboda haka muke ƙara gaya wa mutane cewar zaɓen tumun daren da suka yi ko maganar da muke gaya masa gashi nan ita ce take bayyana yanzu. Kujerar ɗan majalisar jiha, wannan kujera ba ta da amfani, saboda idan ka ɗauki dab da zaɓe irin alƙawarkan da ya yi wa mutane, shi ma wani gurin ka ga an ɗebi bulo na coge na yaudara an kai musu, za a yi musu masallaci, wanda yake har gobe irin waɗannan alƙawarkan zan kai ka gurare da dama, Haji Nura, ba a cika musu alƙawarin ba kuma babu ranar cikawa. Abin da zai baka mamaki, kwanaki ya kira mata wai a matsayinsa na wanda zai empowerment, ya kira su daga mazaɓu irin su Kwanda, Balago, Maje, Garku, Tsirma da sauran mazaɓu da suke anda Kiyawa Local Government. Ya zo suka zo Kiyawa, daga Kiyawa suka je Andaza a garin su kenan. Abin da zai baka mamaki shine ya rasa abin da zai ba su sai wani ficicin sabulu dan biki, wanda lokacin Jonathan abin da ake sai da shi ₦10 idan da wani ficicin kilin. Abin takaici, abin da zai ƙara baka mamakin shine daga ƙarshe ya ƙara nuna musu cewar ba su da kima a matsayinsu na waɗanda suka taimake shi, wanda shine ya ci moriyarsu ba su suka ci moriyarsa ba.
Kabir mai kayan miya kenan daga karamar hukumar Kiyawa. Mu je karamar hukumar Malam Madori domin ɗauko kalaman Yalo Malam Madori, wanda ke sanar da shirin su na ɗauko wata ƙungiya domin yaɗa manufofin jam'iyyar APC da ma ayyukan gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Mun kirkire ta ne domin nasarar Malam Umar Namadi Dan Modi a 2027 Saboda irin ayyukan da yake na alkhairi da kuma ci gaba da ya kawo wannan jiha tamu ta Jigawa. Kuma wannan wanda suke cikin wannan ƙungiya manya-manyan 'yan siyasa ne, ko kuma in ce jigo a ƙananan hukumomin Malam Madori da Kaugama, wato Honorable Musbahu Rabi Kaugama. Kuma akwai jigon matasanmu, wato Abdullahi Mahmud, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Malam Madori shi ma. Kuma akwai ciyaman na local government ɗin Garki Local Government, kuma sakatare na Algon na 27 Local Government, shi ma yana ba da gudunmawa 100% a cikin wannan tafiya. Saboda haka duk mai sha'awar wannan tafiya, ga lambar mu nan ta waya, ya kira mu ya faɗi wace gudunmawa zai iya badawa domin ganin an tabbatar da nasara a faɗin jihar Jigawa a zaɓe mai zuwa. Wannan lamba ita ce 08061610005. Makota ma suna son barka da Malam Umar Namadi Dan Motsa Barantina wanda yake jihar Jigawa. Wannan sai ta sa muka ga cewa za mu fito mu yaba wa mai girma gwamna, ko mu kare masa mutuncinsa, kuma mu tallata ayyukan da yake na alkhairi domin nema masa ƙuri'a a faɗin jihar Jigawa. Shi sa har muka shiga wannan magana ta Populous 4, kuma da yardar Allah za ta tabbata kuma za a yi nasara a 2027. Ƙarshe kuma ina yaba masoyan mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, wanda ya haɗa da Honorable Musbahu Rabi Kaugama, Abdullahi Mahmud Jarma, Chairman ɗin Garki, irin ƙoƙari da kuke da ɗaukar nauyin shirin nan da ake yi a gidajen rediyo na Populous 4, wanda tun a baya ma Musbahu Rabiu shine jagoranta, kuma har kullum yana ba da gudunmawa a wannan harka. Yana ƙasar London ma yana aiko da gudunmawarsa iya abin da zai iya yi. Muna masa fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da Malam Umar Namadi Dan Modi nasara a 2027.
Hello Malam Madori kenan daga jam'iyyar APC. Kurashimar Umar na kwana da ƙaramar hukumar Jahun rashin jin daɗin sa yake nunawa da salon jagorancin wakilin suna majalisar dattawa a shiyar Jigawa ta tsakiya da kuma aika wani saƙo a siyasance.
Wai har yanzu sanatan nan namu shekara 2, har yanzu ambaliya ta same mu karamar hukumar mu ta Jahun. Abin a tausaya mana bai zo ya tausaya mana ba. An yi mutuwa a cikin karamar hukumar mu ta Jahun, bai zo ya jajanta mana a cikin karamar hukumar mu ta Jahun. Wai har yanzu a ce wai zannan nan namu daga Abuja, Jahun fa mahaifarka ce, amma Jahun ɗin nan ka zo ma ka tallafa al'ummar ka ta karamar hukumar ta Jahun, baka zo ka tallafa musu ba. Sannan kuma yanzu ga wani daurin aure za a yi, wani gagarumin daurin aure a cikin karamar hukumar mu ta Jahun na dan Garba fa kowa naka, wanda wannan bawan Allah yadda yake tallafa wa talakawa a cikin karamar hukumar mu ta Jahun. Bawan Allah nan kuma yana gangamin sumbin al'ummar musulmi na local government 27 na jihar Jigawa, yana gayyatar kowa da kowa akan wannan daurin aure. Wannan daurin aure, dan duk mutumin da yake cewa dan karamar hukumar mu ta Jahun in dai har bai zo wannan daurin aure ba, to ba ma mun san cewar ba ka ƙaunar wannan karamar hukumar mu ta Jahun. Kuma idan ka zo ka goge laifin da kai mana na baya, amma wallahi in dai baka zo mana wannan daurin aure ba, mun san ba ka ƙaunar karamar hukumar mu ta Jahun, kuma ba ka ƙaunar wannan dan Garba. Domin dan Garba yanzu bawan Allah ne da yake tallafa wa talakawa a cikin karamar hukumar mu ta Jahun, maza da mata, ba ɗan jam'iyyar APC ba PDP, kowa izo bawan Allah nan wallahi tallahi yadda yake tallafawa, in har kai ma wannan bawan Allah kake tallafawa, ko me isa ne ka, idan a Saudiya ne sai an je an jajanta maka, in abu ne ne same ka za a tallafa maka ne, za a je a tallafa maka.
Umar na kwana Jahun kenan. Daga nan sai mu sake ɗauko gargaɗin shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, kan wani abu da ya ce ya kamata kowane dillali ya yi hattara.
Duk lokacin da aka bawa mutum sai da fili, aka kawo takarda aka baka, to ka tafi land, ka je ka tabbatar a yi confirming, a ɗauko sabo ya zo tabbatar ma gurin ne. In ka tabbatar gun ne, to daga nan sai ka fara tallata fili. Amma muna samun saɓani, in mutum ya sai da fili sai a dawo a ce na mutum biyu ne. Saboda haka ba za mu taɓa barin irin wannan abun ya ka samu mutanen mu suna fuskantar shari'a ba.
Kamar abin da kake ƙoƙarin haskawa cewa rashin zuwa ita hukumar land a tabbatar da filin ne ko ba shi ba ne, ko kuma ana samun dan rashin fahimtar inda filin yake.
In kana so a tabbatar ma da shi, ka je wajen darakta land ya tabbatar da shi, daga nan ya tura ka wajen surveyor general. In ya tura ka wajen surveyor general, surveyor general zai kirawo surveyor, dama a ƙarƙashin sa suke, zai tura su su je su tabbatar da wani wannan gurin gurin ne, in ba gurin ba ne daga baya ka dawo ka bai mai takarda takardarsa. Amma in ka zo ka ci gaba da talle, aka zo aka sayar ba gurin ba ne, shi fa wanda ka sayarwar in ya zo kai zai kara, yana karar ka kuma shikenan ya bata wa dillali suna, shikenan kuma mutane su ɗauka su ga kamar dillali ne rahin gaskiya. Duk mutumin da in dai dillali ne cikakken mai rijista a ƙungiya ya tabbatar da an samu wannan matsalar, bai zo ofishin ƙungiya ya tabbatar mana ba, ko shari'a ce ta kama shi ba ruwanmu. In ma suka ki fitarwa, to kuma mu ma muna da na gaba da mu, za mu kai su wannan gurin, kuma in Allah ya yarda za su sa su zo su fitar da wannan gurare. Ina jan hankali da ma'aikatar ƙasa Da kan darakta lan zuwa sabaya janar, don Allah muna roƙon su, duk dillalin da ya zo ku masa kwamfamin da takardarsa. Don Allah da a nan muna roƙon ku, ku taimaka ku je ku nuna masa, domin in ba ku nuna ba har aka je aka yi, to wannan fa laifin ku ne. In kuma kun je kun nuna har mutum ya samu ganganci kuka ce ba gun ba ne, to kun fita, babu ruwan ku. Mu ƙungiya ta cire hannunta, ba ruwan ta.
Sulaiman Ibrahim Bakin Jeji kenan. Daga nan sai makarkare da kalaman Sule Ya'u Cannabis na jam'iyyar PDP da ke roƙon gwamnatin jihar Jigawa da ta kawo al'ummar yankin sa ɗauki bisa wani ibtila'i na zaizayar ƙasa da ya ce yana damun su.
Da ta dame mu a wannan gari namu mai albarka, gari Nasara, ta zaizayar ƙasa da take damun wannan gari, wata take halaka yara ƙanana da manya da yara da mata. Duk abin da ka sani na al'umma shine a gaba, kuma al'umman nan su ake wakilta. Kuma abin da ya sa ka dai na ambaci sakataren gwamnati ya kai mu gaban mai girma gwamna ƙarƙashin wannan bawan Allah Malam Yahaya Kafin Gana shine yanzu haka akwai ayyukan da ake gudanarwa na irin wannan guri na zaizayar ƙasa, akwai shi a Kafin Gana, akwai shi a Dutse. Ƙarshe ma shine su ne suke gudanar da katafaren aikin ruwa na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda gari mai shekara 70 ba shi da matsalar da ta wuce ruwa. Idan Allah ya sa suka samu wannan, su matsalar su ta warke a wannan lokaci.
Kiran ko dai yana da alaƙa da yadda kuka ga gwamnatin na gudanar da wasu daga cikin ayyukan da kuke sa ran koma a gudanar da su.
Kamar wannan abubuwa da muke gaya maka, abu ne da ido zai gani, hannu ya taba, musamman wannan aiki da aka yi na tsohon gari mai albarka, karamar hukuma ta mu ta Birnin Kudu, da kuma wancan gari na Kafin Gada na Dutse headquarter da ake yin wannan aiki daidai kotu, da shi na wancan da ake a Ringim, duk a ƙarƙashin Malam Yahaya Arobade, mai girma sakataren gwamnati, mai girma gwamna. Wannan gari mai albarka Nasara ya kamata zuwa a zo a ceci al'umma ce mai ciki kwanan nan ta faɗa gurin nan, da kyar Allah ya ceci rayuwata.
Sule Ya'u Cannabis kenan daga jam'iyyar PDP. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da ya sarrafa na'ura. Jiya Suleiman ya sara ni da ku, Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.